Mutane bala'in da aka sa za su yi wa murna ko kuwa? Kana siyan abu yau ₦10, gobe sai a ce ya koma 12. To wannan za ka yi wa murna? Yunwar da ta damu mutane za su yi wa murna? Kamfanuka da mutane da suke taya gwamnatoci da mutane da kamfaninnika 'yan uwansu da kowa ma murna da kwastomominsu murnar cika an shekara shekara kaza Najeriya da yanke mata cibiya. In sun yi a bana, a wani matsayi za su yi?
Honorable Muktar Zagora, an gudanar da biki na samun 'yancin kai ga Najeriya da suka shekaru 64. Wannan bikin ana ganin tun a tarihin Najeriya ba a taɓa yin biki na abun kunya irin na bana ba, yadda 'yan Najeriya suka ƙaurace, wasu ma suka fito a babban birnin ƙasar suka riƙa sa waƙoƙi waɗanda suke nuna cewa ana cikin bala'i da yunwa da fatara a Najeriya. Duk da kuma a gefe ɗaya shugaban ƙasa da makarraban gwamnati suna gudanar da bikin ranar samun 'yancin kan. Shin matsayin ka na ɗan siyasa da kake harkar gwagwarmaya, kake kasuwanci a Najeriya, me ka ga ya haifar da wannan a ce shekaru 64 sai a bana za a samu irin wannan tangarɗa a bijirewa bikin murnar samun 'yancin kai?
To, salamu alaikum masu kallon mu da sauraron. Wannan abun misali da ya faru, ai mutane da yawa sun hango shi. In ka duba maganganun da muke yi da kai, duk alama ce muke nuna wa wannan abun zai iya faruwa. Mutane bala'in da aka sa za su yi wa murna ko kuwa? Kana siyan abu yau ₦10, gobe sai a ce ya koma 12. To wannan za ka yi wa murna? Yunwar da ta damu mutane za su yi wa murna? Kamfanuka da mutane da suke taya gwamnatoci da mutane da kamfaninnika 'yan uwansu da kowa ma murna da kwastomominsu murnar cika an shekara shekara kaza Najeriya da yanke mata cibiya. In sun yi a bana, a wani matsayi za su yi? Wannan yana nuna ma cewa wannan rigingimun da wannan musifar da wannan gwamnatoci na siyasa suka saka al'umma, wataƙila gangaren ƙarshe ce, kowa ya gaji da su. Ai babu hujja kullum kana yaudarar mutane kana cewa abu zai gyaru, zai gyaru. Amma abin da yake cewa zai gyaru, wasu ƙasashen ne ana siya ₦10 zai dawo ₦7, 8, ko ₦9 da sile 9 ya dawo dai, kaga zai gyarun taka sai a yarda da ita. Amma zai gyaru ana siya 10 ya koma 11, zai gyaru ana siya 11 ya koma 12, zai gyaru ana siya 12 ya koma 13, kana cewa akwai wani haske gaba, akwai wani haske gaba. Kuma kullum wannan abubuwan ƙaruwa suke, bala'i, yunwa, talauci, fatara. To kaga tun mutane za suna yarda da kai, ba su yarda da kai ba. In ka duba shekara 9 da wata 6, tun 29 ga watan Mayu 2015, duk abin da yake faruwa a Najeriya to lalacewa yake yi. Canjin kuɗi lalacewa yake yi, naira ƙasa take kullum, man fetur kullum sai a ce an ɗauke tallafi, kuma gobe sai a kuma cewa an kuma ɗauke. A to ba a ɗauke ba kenan. Ka ce mun an ɗauke tallafi, kuma bayan wata 2 uku sai kuma cewa za a ɗauke tallafi. Ba dama ɗauke ake ba, yaudara ce. Sannan idan ka duba sai ga cewa komai harkar asibiti, kai ka ɗauka ma daga wata 18, kamar da shugaban ƙasa ya ce yana karagar mulki, zuwa yau, gaya min wanda abin da bai lalace ba. Ɗau ilimi. Jami'o'in ma gwamnatin cewa take za ta sa su a kasuwa ta sayar. Ta ce ta kawo ba ɗalibai bashi. Ni a nan garinmu, a local government ɗinmu, a unguwarmu, a nan Kano, ni ban ji wanda aka ba ba, da Allah ina cigiya. Amma da mara gwamnati ce ta ba, in ta ba a wasu shiyoyin, wasu ɓangarorukan na ƙasa, ba zan musu ba, amma ni a Kano na ce. A buga mun a ce ga yaran da suka amfana daga Kano. In an buga sunansu, ba kawai a ce 'yan Kano ba, a ce Musa Ahmad Ajingi, gari kaza a Ajingi. Ahmed Ahmed, unguwar Adakawa da ƙaramar hukumar Dala, Kano. Ba kawai ka zuba suna ka ce 'yan Kano ba.
Ka sa in case, ai in sun karɓa sun rubuta ma sunan unguwarsu.
Tunda dole sai an sa.
Yawwa, da sunan garinsu. To haka za a buga ne sai in gamsu cewa 'yan Kano sun samu. 'Yan da local government, ƙaramar hukuma ta sun samu. 'Yan unguwata ta Sanka sun samu. Amma in ba haka kai ba, ya za in fahimta?
Kana nufin mutanen Kano ba su samu tallafin karatun ba?
Na ko ina ma ni ban gani ba. Sai dai an ce wani ɓangare aka ba. Amma na ko ina ɗin a buga mana wannan kamar yadda na faɗa. In aka buga kamar yadda na faɗa shine zai baka tabbacin an ba. Misali yanzu ɗauki kuɗi da ake ce ana raba mutane yau shekara 9 da wata 6. Ai har yanzu muna cewa a buga sunayen wanda suka amfana da unguwanninsu da garurukansu. Shi ne abin da gwamnatocin guda biyu ba sa so. Su buga mana, in sun buga suka ce wane daga waje kaza, unguwa kaza, gari kaza, ƙaramar hukumar kaza, jiha kaza. Kaga yan wannan wajen sun buga ne sai a mu ba mu da wani a nan. An ce wane ɗan waje kaza ne, to wane ba wajen mu yake ba.
Kamar hakan ma zai ba da adadin mutanen.
Wanda ake ba, Da ma an ce an ba wanda wataƙila sanatoci ne suka kai sunayensu, yan Masar tarayya ne, gwamnoni ne, ministoci ne, daraktoci ne, babunan sakatare ne, kansiloli ne suka kai ko ciyamomi na ƙaramar hukuma ko masar jiha.
An buga.
Ba za ka yi abun nan ba, amma dai an buga kowa zai gani cewa an yi. Amma in baka yi haka ba za ka ce ba. To zai haka shinkafa ce ake sayarwa, ake cewa yanzu kwananta 4,000 da wani abu ne. In za ka siyo ta a Tudun Wada. Wake ana cewa 5,000 da wani abu. To ina za a da damuna, damunan ma tsakiyar damuna, wanda dukkanin sun damuna ta kama farashin su ƙasa yake yi, saboda abubuwa da za a ci maimakon su sun shigo. To amma sama suke yi. Kai kuma kana cikin ɗaki mai sanyi, mota mai sanyi, ofis mai sanyi, hanya mai sanyi da kake bi ka je inda za ka, kana cewa abubuwa suna kyau. Kaga akwai yaudara.
To amma batun da shi shugaba Bola Tinubu ya yi a jiya a lokacin bikin samun 'yancin kai ɗin, ya ce ya san dukkanin halin kunci da 'yan Najeriya suke ciki, kuma su yi haƙuri, gwamnati za ta samar da gyara, talakan Najeriya samu sauƙi a kan halin da yake ciki. Shin ba za a gamsu da wannan batu ne ba, za a gani lokaci?
Ba ne, ba na son za su gamsu da shi. Saboda daga hawansa zuwa yau, misali ɗauki wata 2 baya, ba shi ba ne aka yi zanga-zanga? Ya ce zai bayani? To wannan bayanin da ya cewa ya haƙuri ya na sani, zuwa yau me ya canja? Canjawar shi ne abin da ake saya naira 100 ya koma 102 ko da 5 ko da 10, shi ne canjawa. Ma'ana wahala in 10 ce ta koma 12. Sannan kafin wannan lokacin, wata 2 kafin a yi wannan zanga-zangar, gwamnati ta ce ta janye harajika da take caja na fito za a soka a shigo da su, ba sai an biya haraji ba don kaya su yi sauƙi. Ina fatan ka fahimce ni. Daga wannan lokacin wajen wata 4 zuwa yau, kayan suna shigowa ne? An daina ɗaukar haraji?
Ga batun shinkafa.
Ita shinkafa da ke da kayayyakin da suke shigowa.
Wanda za a sayar da ƙasa a ce dubu naira.
Kamar shi kuma wata 3 da kuma lokacin da aka yi zanga-zanga, yana daga cikin alƙawarin da aka yi, zuwa yau wata 2 da wani abu da aka ce 40,000 za a sayar da 'yan ƙasa. An zo ana sai musu 40,000 ne, ko kuwa mu Kano mutum miliyan 20 da wani abu ko kuma mutum miliyan 15 zuwa 20, mota 2 aka kawo mana ko mota 20 a madadin wannan, sannan suwa aka ba kwano-kwano za a bayar a Kano. A Kano za ka zuwa ta ba ta rabin kwano-kwano ba. Ita za ta canja yanayin bala'in da ake ciki na talauci da yunwa da duk abubuwan da ka sani wanda mutane suke wahala a cikinsu.
A fahimtar ka, idan kamar wata masu kallon mu za su gane, zai iya muƙaddara cewa Honorable Muktar Zagora, a hasashenka ko a tunaninka ko ra'ayinka, da an bar gudanar da wannan bikin an yi wani abu da kuɗaɗen da aka ware domin kaddamar da bikin kenan ko ba?
A'a, to dama wannan bikin kuɗin da ake kashewa misali na gwamnati, ai tun da ake Najeriya ma ba buƙatar kuɗin da ake kashewa, bare kuma a wannan lokacin. Bari in gaya ma, Da yanzu ka je ka bincika ka ce da Allah nawa aka kashe kwamitin Akume.
Shi sakataren gwamnatin.
Eh, shi sakataren gwamnatin tarayya shi ne farko ya ci IUPA, ya ci yana ministan Abacha. Yana ministan Abacha. Kuma da aka zo ya gwamnan Benue ta yi mai Obasanjo ta farko da ta biyu, kuma ya shiga sanar ba baƙo ba ne a siyasar Najeriya, kuma ya sakataren gwamnatin tarayyar Najeriya. Kwamitin da aka kafa shi, in ka je ka faɗi aka gaya ma kuɗin da aka kashe. Wannan kuɗin da aka kashe, ko da local government guda biyar aka je aka gyara makarantunsu gabaki ɗaya na firamare da sakandare, zai gyara musu.
To amma sun fitar da adadi ne?
Shi ne ce da za a gaya ma abin da aka kashe, ai ba su fitar ba ko ba su fitar ba. Saboda wataƙila an ƙirƙiri abin ne don wasu su amfana, su masu yin su amfana, ba don ƙasa ta amfana ba.
To ina batun kalaman shugaban ƙasa da ya ce buɗaɗɗiyar gwamnati ce?
A'a, wannan gwamnatin ba buɗaɗɗiya ba ce. Abin da ake nufi buɗaɗɗiyar gwamnati, idan wata ya yi ya kawo kai, wannan gwamnati za ta ce to a wannan watan abin da gwamnati ta yi kaza da kuɗin da ya shigo wa gwamnati kaza ne, kuma wannan kuɗin an kashe su ta waje kaza, waje kaza, waje kaza, waje kaza, waje kaza. Daidai ₦10 da gwamnati ta kashe sai ta sa ta a ciki, ₦10 bairo aka siya a ofis kaza. Ita ce buɗaɗɗiyar gwamnati. Ta faɗa abin da ta yi, ta faɗi kuma nawa ya shigo mata. Sannan buɗaɗɗiyar gwamnati wacce ta ba da dama a soke ta ko a yabe ta, buɗaɗɗiyar gwamnati ce. Wacce ita ce gwamnatin farko da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya shugabanta. Ka fahimce ni? A cikin jawabinsa na farko yake cewa shi ba ya fi sahabbai ba ne ‘yan uwansa ya sa suka zaɓe shi. Kuma mafi rauni a cikinsu shi ne mafi girma a idonsa har sai ya tabbatar masa da adalci. Mafi girma a idonsa shi ne mafi rauni, sai ya tabbatar masa da adalci. Sai ya ce in na kauce kar ku bi ni, ku taro ni. In na tafi daidai ku biyo ni. Ma'ana buɗaɗɗiyar gwamnati ta gaya mutane ya ake ciki, sai su ce da ita to nan wajen kun samu kuskure, ba haka aka tsara kuma ba haka ya dace ba, kaza ya dace a wajen, sai a dawo a gyara. In ka duba wannan gwamnatin sai ta in an yabe ta ba ta ce ta gode ba, amma ko aka faɗi gaskiya akan ta sai ta ce ta soke ta. Ka fahimci abin da nake faɗa? To ba buɗaɗɗiyar gwamnati ba ce. Ai buɗaɗɗiyar gwamnati a ƙasashe masu tasowa irin namu, musamman kuma ƙasa kamar Najeriya, tun da aka taho da gwamnatin ake tun 1960 har zuwa yau shekara 64, duk wanda ya ce ya yi buɗaɗɗiyar gwamnati zance ya faɗa, gaɗa ce, don ya ji daɗi ne ko ya faranta wa wasu da yaransa. Amma in ka fassara yadda open government take buɗaɗɗiya a ƙa'idar dimokuraɗiyya haka ya kamata ta zama. Mai tafiya a bisa doron shawarar mutane. Ka fahimce ni? Idan shawarar mutane gwamnatin take nema, ba za ta ce za ta sai da jami'o'i ba, kuma za ta kawo wani kuɗi za ta dinga ba ɗalibai bashi. Ka ba ɗalibi bashi ya gama makaranta baka bashi aiki ba, ko baka tanadi ka bashi aikin yi ba, ta ya zai biya ka? Ka gane abin da nake faɗa? So ba buɗaɗɗiyar gwamnati ba ce.
To yanzu misali.
Su gaya mana me suke ciki mana.
Yanzu misali chairman, ganin halin da aka shiga a karo na farko a bikin samun 'yancin kan Najeriya, yadda shugabanni da yawa an fara ganin cewar ba su rubuta saƙonsu na taya murnar zagayowar ranar samun 'yancin kai ba, kama waɗanda suka yi shura a harkar siyasa da kasuwanci da kuma tsofaffin shugabannin ƙasa da yawa an ce ba a ga saƙonsu ba a wannan shekara ta bana. Kana ganin hakan zai sa gwamnatin ta lura cewa akwai matsala ta zo ta gyara ko ba za su?
A ƙa'ida haka ne. Ka gane? Akwai wani masani, ina jin Charles Cole, mutumin ko Jamus ne, yake cewa a cikin al'umma yadda kake kallon, yadda kake duba kanka a madubi, Me yasa ake duba madubi? Don ka ga abin da ka tsara wa jikinka ya yi. In hula ce, in wani abu ka goge fuskar ka, in riga ce ka sa da kake so ka gani, za a ga wasu dogowa suke sa a madubi wanda in ka kalla zai nuna ma har takalmin da ka sa. To sai ya ce haka ɗan adam yake ganin kansa a cikin al'umma. Idan ka fito daga gida, idan na fito daga gida, sai ana cewa a dawo lafiya. Sai na dawo, sai ana cewa barka da zuwa. A rannan sai na fito daga gida, sai aka ce a dawo lafiya. Sai na dawo, sai kowa ya kau da kansa. Bayan na tafi, na bar gida, an ce a dawo lafiya, to kafin in dawo wani ya zo, an zo an ƙulla wani abu, an gaya wa wasu mutane wani abu ba daidai, ko kuma wani abu da nake yi ya ɓullo, mutane sun san ni ba mutumin kirki ba ne. Shi ne abin da wannan masani yake faɗa. Kaga sai in ga cewa to me na yi haka ta faru? Ko kuma na dawo an ce a dawo lafiya, na fita na dawo an ce barka da zuwa, na fita an ce a dawo lafiya. Sai na fito da safe, mutane a zaune, kowa sai dinga kau da kai, ba wanda ya ce min a dawo lafiya. To idan na tafi zan dinga tunanin me ya faru. Wataƙila kuma idan na dawo gida na fito, sai in ce, sai in kira wani mutane ce, kai lafiya, me ya faru? To sai su gaya mun. To yanzu gwamnati an gaya mata akwai matsala. Me yasa mutane ba su taya juna murna ba, ba su taya gwamnati murna ba? Bala'in da suke faruwa na rayuwa a wannan gwamnatin ita ce ta haddasa, ba ita ba ce, shi za su yi murna ko kuwa? Idan ma ita ba ita ta haddasa ba, kamar wasu daga cikin suke faɗa, suke cewa gwamnatin baya ce, to shi kenan, ya za a yi ta gyara? Ita gwamnati in ta zo gyara ta zo ta yi. So ya za a yi ta gyara? Wanda ya san dimokuraɗiyya, wanda ya san gwamnati, wanda ya san shari'a, ya san kuma gwamnatin da shari'a take tafi da ita, duk wannan guda biyun sun tafi a doron wadatar da buƙatun mutane, a sa mutane su yi fara'a su yi dariya. Sai ba sa fara'a ba sa dariya. To wanda suka fahimta wannan gwamnatocin bincika za su ga menene yake faruwa, ina ne ba a yi daidai ba, ina ne aka yi daidai, mu ne ba mu yi daidai ba ko su waye ba su yi daidai ba. Amma kowa ya ba bai daidai ba, hakkin a gyara yana hannunta. Ba na ce lallai ita ba, gayyato mutane za ta yi, gayyato malamai za ta yi, 'yan kasuwa, dukawa, wane ne wane ne, ya za a yi, me ya faru a ƙasa, ku zo mu duba mu gani ta ina za mu ɓullo mu kyautata wa mutane. Shi ne abin da za ta yi, amma ta san akwai matsala yanzu.
Kana ganin za ta iya wannan duba?
Haka ya dace ta yi a dimokuraɗiyya, a kuma tafi da gwamnatoci kowace iri. Shi ya kamata ta yi.
Amma a wannan gabar, tunda ba iya gwamnati ce ta lura ba, wataƙila ko kuma gwamnatin an sha mata kai da wasu abubuwa, ba za ta iya fahimtar wato sahihan abun da suka faru a wannan biki. Wasu daga gefe za su iya gani suna da yanci su rubutawa gwamnati ko su ankarar da gwamnati halin da al'umma suka tsinci kai a bikin ranar da ƙauracewa bikin da suka yi.
Suna da yanci, mu yanzu ba ga muna faɗa ba ni da kai? Ai yanci ne. Wani zai rubuta a rubuce. Yanzu za a karanta jarida daga jiya zuwa nan da sati ɗaya ko social media, abubuwan da suke faruwa ana aika, za a ga dole maganin su suke faruwa. Shi ya kamata gwamnatin ta duba su, ta auna, ta ga to ina ne aka kwantai, ina ne aka samu matsala. Ka fahimce ni? Ai kowa yana da damar da zai yi. Ai akwai rubutu ya fi dubu nawa yanzu kana dubawa. Wani kuma box ma zai je ya saka musu. Ka gane? To an duba an ga matsalar, sai ta duba ta gani. Kuma ɗaya daga cikin masu laifi 'yan majalisa na tarayya da sanatoci masu jihohi.
Wakilan al'umma.
Suna da ikon da za su hana wasu abubuwan, sun kasa hanawa. Suna da iko su hana wasu abubuwan, sun kasa hanawa, saboda ikon su ne su jawo gwamnati burki, su ja mata, su sa mata takunkumi, sun kasa saboda sun zamanto 'yan anshin shata.